إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da wa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Hamza ibn Ali wanda yake garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar. A yau muna 4 ko abin da ya kama da haka ga watan Jumada al-Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, daidai da 6 ga watan 1, 2022. Wannan darasinmu na yau sabon darasi ne da za mu rinka yin shi a kowace rana mai kama da ta wannan ranar idan an ini Alhamis, daren Juma'a ke. Za mu rinka karatu cikin wannan littafi na Al'aqidatu al-Islamiyya, ko kuma mu ce Khudh aqidataka min al-kitabi was sunnah na Shaykh al-Fadil الداعية السلفي محمد جميل زينو رحمه الله. Wannan littafi ya danganci babi mafi girma ne daga cikin babubuka na addini, wanda bayanin tauhidi, wanda sanadiyar shi Allah ya halicci dukkanmu gaba ɗaya, kuma sanadiyar tauhidin nan Allah ya yi sama da ƙasa da duniya da abin da ke cikinta. Sanadiyar tauhidin nan aka yi wuta, aka yi aljanna. Don haka tauhidi shi ne mafi girman lamurra a cikin addinin Musulunci. Malam bayan ya yi inna alhamdulillah kuma yadda na buɗe jawabi, sai ce amma ba'du, bayan wannan ya ce fa hadhihi as'ilatun hammatun fil aqida. Waɗannan tambayoyi ne waɗanda suke masu mahimmanci fil aqida, a babin aqida. Ma'ana salon wannan littafi, malam zai koro tambaya ne, idan ya koro tambaya kuma sai ya baka amsa, wanda wannan yana daga cikin nau'uka da salon karantarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wani lokaci yakan jefa wasu sahabbai tambaya ya ji ya suka fahimta, kowa ya sani, kowa yake da ilimi game da haka. Idan ba wanda ya sani, sai kuma ya ba su amsa. Shi yasa malai ya ce waɗannan tambayoyi masu muhimmanci, ujibu alaiha, zan koro su kuma in baka amsa a kansu, ma'a zikri dalil, tare da ambaton hujja da dalili, min alqur'ani wal hadisi sahihi, a cikin Qur'ani da kuma hadisai ingantattu. Waɗannan ababe guda biyu da su ne ake addini, Qur'ani da hadisi ingantacce, ba mai rauni ba. Don haka dukkan addini ka cokan ɗin shi gaba ɗaya ana gina shi ne kan Qur'ani da kuma hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Malai ce abin da yasa zan yi haka, li yatma innal qari ila sihhati jawab, dan mai karanta wannan littafi ya samu natsuwa zuwa ga ingancin amsar da zan bashi bayan na kawo tambaya. Saboda idan dai musulmi kake na gari, idan an ce Allah ya ce, to za ka ji zuciyarka ta nasu. Idan ka ce Annabi ya faɗa hadisi ingantacce, to za ka ji ka nasu. Malai ce li anna aqidat at-tauhid, saboda ita aqida ta tauhidi, hiya asasu sa'adatil insan, ita ce tushe na rabautar ɗan adam, samun sa'ada, samun natsuwa da jin daɗi na duniya da lahira, da tsira na duniya da lahira. Tushen da ake gina shi a kai shine tauhidi. Wato duk mutumin da kaga baya da tauhidi, wato ba musulmi ba ne, to ya asarar duniya da lahira. Shi yasa Allah ya game da sha'anin mushrikai ya ce khasira dunya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin.
Sun yi hasarar duniya da kuma hasarar lahira. Allah ya ce kuma wannan ita ce hasara bayyananna. Wato abin da yake faruwa a rayuwarmu na wani lokaci wata dukiya ta bare maka, a yi mutum gobara, a yi mishi sata, sai mutum ya ce na yi hasarar dukiya kaza. Wannan in an kwatanta ta da hasarar da mutum yake yi a addini, idan ya bari tauhidin shi ya bare, to hasarar da ya yi da imanin shi da addinin shi ta ce hasara. Tunda waccan kwana biyu za a manta ta, kuma ba mamaki Allah ya baka abin da yi wannan. Amma babu abin da za ka yi hasarar shi kamar ka yi hasarar addini. Da haka sarauta ba ita ce jin daɗin duniya ba, kamar yadda mulki ba shi ba ne jin daɗin duniya, kamar yadda kuɗi ba su ba ne daɗin duniya. Abinda haƙiƙanin jin daɗin duniya shine samun kanka musulmi, samun kanka mai tauhidi. Za ku ga musulmi zai yana yin kahiri da suwa, za ga musulmi talaka wanda ba mamaki abinci da kyar yake samu, amma za ka isko zuciya tana da suwar da kahirin da yake da mulki ko biliyoyin kuɗi ba da wannan nasuwa. Saboda ƙa'idar Allah, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Inda ka yi imani kuma ka aikata aiki na gari, to sai Allah ya rayar da kai rayuwa mai daɗi. Malai ce saboda tauhidi shine tushen samun sa'adar duniya da lahira. Yace wallahi as'alu, Allah kadai nake roƙon an yanfa'a biha almuslimina, ya unwanar da musulmai da waɗannan tambayoyi da amsoshin da zan riƙa bayar. Wa yaj'alaha, kuma ina roƙon Allah ya sanya waɗannan tambayoyin da amsoshinsu khalisatan liwajhihi alkarim, zaman to tsarkakakku ne domin huskar Allah mai karamci. To malam sai ce arkanul islam, rukunan musulunci. Wannan shine abu na farko da malam zai fara tattauna. Sai ce su'al, tambaya. Jibrilu yas'al, malaika Jibrilu yana tambaya. Mana nan malam zai koro mana waɗansu tambayoyi wanda malaika Jibrilu ya zo yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam game da addini. Jibril ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Muhammadu akhbirni an al-islam. Yace ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga ya mini menene musulunci, ba ni labari game da musulunci. Kun ga yanzu dukkan mu da ke na alhamdulillah musulmai ne, amma ba kowa za a yi wannan tambayar kuma ya ba da amsa. Ya ga ce ma rukunan musulunci guda nawa ne, ko menene musulunci? Za ka ce a to ni dai na san ni musulmi ne. Eh, kai musulmi ne, amma me musulunci? Me ke sa kana abu amma baka iya fassara shi? Shine rishin karatu. Musulmai da yawa a yau dai sun taso sun samu kansu musulmai ne iyaye da kakanni. Alhamdulillah, wannan ni'ima ce ka taso a gidanku ka isko kanka da kai da iyayenka da kakin da duk musulmai aka taso. Amma kuma ai wannan ba uzuri ba ne na ka zauna da jahilci. Jawab mala ya ce amsa, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbatu a gare shi yake cewa al-islamu, shi musulunci to shine an tashhada an la ilaha illallah, ka shaida cewa ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai Allah. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Ma'ana duk lokacin da kake wannan kalma fassara take ga la ilaha illallah, ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai Allah. In ka ga wannan magana ka ce duk abin da ake bauta ma da ba Allah ba, bautar shi ƙarya ce, baka yadda da ita ba, bautar Allah kadai ka yadda da ita. Baka yadda a bauta ma mala'iku ba, ko annabawa, ko manzanni, ko waliyai, ko kabari, ko itace, ko aljannu. Ka ce duk bautar su ƙarya ce, bautar Allah kaɗai ce gaskiya. To kaga idan ka san ma'anar wannan kalmar, ba za a same ka ka gaye ta ba kuma ka koma kana shakka. Shi ke nuna maka baka san ma'anar ta ba ke. Shi ke nuna ma Cewa da yawa cikin musulmai suna furta kalmar shahada ne don sun isko ta iyaye da kakanni, ba su san ma'anarta. To ba za ku ga mutum yana ɗan bori kuma shi ne ladan a unguwarsu. Ababe biyu ne da ba su haɗuwa. Ba ta yiwuwa a ce kai kana bori ko kana tsagi ko kana shirka kuma kana cewa ashhadu an la ilaha illallah, ba gaske ba ne. Ba za ta yi maka ce kana musulmi ka zo wajen boka ya gaya ma gaibu ka yadda, kuma ka zo cikin masallaci ka ce Allahu akbar a cikin Fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba san me musulunci ba. Saboda duk wanda ya san menene musulunci, menene kalmar shahadar da yake gai, ba zai furta ta kuma ya rinka zuwa wajen wani boka yana gaya mai gaibu yana yarda. Dan Allah ya gai a musulunci a cikin Qur'ani, kul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. A sama ko ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. In ka yarda da cewa akwai wanda ya san gaibu da ba Allah ba, ko kana sallah, kana azumi, kana hajji, kana zakka, kana tawafi, kana karatun Qur'ani, duk aikin banza ne gaba ɗaya. Ba ka yarda da Allah. Ana ba ka yarda da musulunci. Da haka a musulunci babu zancen kafa guda musulunci, kafa guda shirka, ko kafa guda kayanci. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa. Allah ya ce ku shiga musulunci gaba ɗaya. Amma ba ta yiwa kana musulmi kuma kana shirka. Idan aka samu shirka da musulunci, to musulunci rushewa yake. An fahimta? Ababe biyu ne wanda ba su yi haɗuwa. Kamar yadda ka san a ɗaki guda duhu da haske ba su iya haɗuwa, sai dai a ce akwai duhu ba haske, ko a ce akwai hasken ba duhu. To haka ne musulunci da shirka ba su haɗuwa wuri guda. To wannan shine ma'anar kalmar shahada. Shi yasa zan ga malam ya fassara ta ya ce shine la ma'budu bi haqqi, babu abin bauta da gaskiya illa Allah, sai dai Allah. Wannan shine ma'anar kalmar shahada. Ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai Allah. Da yawa cikin musulmai yau in kace musu me ma'anar la ilaha illallah, sai ce babu sarki sai Allah. Wannan ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Ko mutum ya ce la ilaha illallah ma'anarta shine babu mahalicci sai Allah. Ba mai halitta, ba mai kashewa, ba mai rayawa sai Allah. Ba wannan ba ne ma'anar kalmar shahada. Wannan ko Abu Jahl ya yarda da wannan, Abu Lahab sun yarda da wannan. Idan aka ce la ilaha illallah, ma'anarta shine ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai dai Allah shi kadai. An fahimta? Amma cewa ba sarki sai Allah, garin kuma akwai sarki yayi. Haka ne kuma haka ba? Amma kaga duk da yake sarautar shi ne, sarauta ce tawayya. An fahimci wannan. Wa anna Muhammadan rasulullah, kuma mutum yadda da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzo Allah ne. In ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, shine ka yadda da cewa annabi manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya za mu yi mu gane ka yadda cewa annabi manzo Allah ne? Shine ta'atuhu fi ma amara. Don abin da ya ma umarni, kana iyakacin ƙoƙarin ka wajen yi ma annabi da'a da biyayya. Ba za ka ce ka yarda da annabi ba sai annabi ya ce ka bar shirka, sai ka ce a wannan iyaye da kakanni mun su suna yi. Annabi ba zai cewa ka yi sallah ka ce a a sallan nan dai in na ga dama zan yi, in ban ga dama kuma dai. Dole sai ka yi ma annabi da'a. Ta'atuhu fi ma amara. Na biyu, tasdiquhu fi ma akhbar. Abinda annabi ya baka na labari dole ka gaskata shi. Labarin abin da ya wuce a baya da abin da zai zo ya faru a gaba, wanda Allah ya baiwa annabi da ilimi da yake gaya mutane, dole ka gaskata shi. Labarin su Annabi Musa, su annabi Isa, su annabi Hud, su annabi Adam, kaga duk labaru ne wannan da ya ba mu. Haka labarin abin da zai zo gaba, su ya Ajuju da Majuju, su Dajjal da makamantansu. To wannan sai ka gaskata annabi. Tasdiquhu fi ma akhbar. Sannan ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Duk abin da annabi ya hana ka sallallahu alaihi wasallam, na daga cikin ababen da ke nuna mana ka yadda da cewa annabi ne manzo ne. Duk abin da ya hana ka sai ka bari. Annabi ya haramta ƙarya sai ka bari, ya haramta zina ka bari, ya haramta algushu ka bari, duk abin da ya hana ka bari. Sannan wa Allah yu'bada Allah illa bima jaa bihi wa shar'a. Ba ka bauta ba Allah da komai sai abin da annabi ya zo da shi.
Duk wata sallah ko wata addu'a ko wani zikiri ko wata ibada ba ka karɓanta a hannun kowa sai daga annabi. Duk wanda ya zo ce ikaza za ka samu lada, sai ka ce ba ni aya. A wallahi ba aya. To kawo hadisi. A'a babu, amma malam wani ya gani a mulki, sai ka ce to ya je shi da mulki shi. Ba ni da wannan lokaci. An fahimci wannan? Wa anna Muhammadan, kuma mutum ya cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam arsalahu Allah, Allah ya aiko shi ne litablighi dinihi, dan ya isar da addinin Allah. Ma'ana aikin annabi sallallahu alaihi wasallam shine ne isar da saƙon Allah ga mutane. Ku duba da yake asuli mu yan adam da aljannu Allah ya halicce mu dan mu huta. To amma ai kowanne daga cikin mu ba za ta yi ba a ce to kai ne Allah zai rinka yi ma magana ya ce isalla ga yadda za ka yi mai ita, ka yi mini azumi ga yadda za ka yi shi, ka yi mini karatun Qur'ani ga yadda za ka yi shi. Ba daidai kuma Allah zai ma magana. To kuma Allah bai yarda mu bauta ya mai ba da ra'ayinmu, kamar mu mu zauna mu tsara addinin. Allah bai yarda da wannan. Da haka sai ya zaɓi mutum ɗaya daga cikinmu, wanda shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ba shi saƙon da yake so ya isa gare mu. Ya ba shi Alƙur'ani, ya ba shi hadisai, shi kuma annabi yana karantar da mutane sallallahu alaihi wasallam. To kenan kaga menene ake annabi? Shine isar da saƙon Allah a wajen mutane. To kenan duk abin da yake ibada ce da bautar Allah ba a karɓar shi ta hannun kowa sai ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kun ga hatta malamai mai aikin su shine ya ce al'ulama warathatul anbiya, malamai su ne magada annaba. Kenan aikin malami ba shi ba ne ke haramtawa, ba shi ke halattawa ba, ba shi ke shar'anta ba. Aikin malami shine tunda annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallama, malamai sun karanta ilimin da ya boro, to su ma sai su isar da saƙon ilimin nan ga mutane. Wannan shi ne aikin malami. Kenan kaga annabi da kanshi ba a bauta ba, ba a yin sallah saboda annabi, sadaka saboda Allah da annabi ba a yin haka. Allah kada yake ma sadaka. An fahimta? Ba a yi wa annabi sujada, sannan ba a roƙon annabi, Allah ake roƙo. Saboda me? Yanzu in kai ma annabi sallah ko kai sadaka saboda annabi ko kai ma annabi sujada ko ka roƙi annabi, yanzu ita ibadar da take haƙƙin Allah ne ka bai wa annabi. Shi kuma annabi ba ibada ake mai ba. A'a, shi annabi sallallahu alaihi wasallama zaka so shi ne, kai imani da shi, ka gaskata shi cikin saƙon da ya zo da shi, ababen da Allah ya bashi na haƙoƙi akan ka tsaye da su, amma ita ibadar Allah ke yi. To kaga annabi ma ba ya mai ibada balle ne, ballantana malami. To sai ga mutum ya zo ya yi ma malami sujada. To wannan ba in dai malamin ya ga an mai sujada kuma yadda, to ba na Allah ba ne. Saboda ya san shi ba shi ake masu sujada ba, wayannan ma ba ake masu sujada, Allah ne ake masu sujada. Wannan abu na farko kenan game da musulunci. Sai malam ya ce wa tuqima as-sala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Jibril tuqima as-sala, ka tsayar da sallah. Malam zai fassara mana mecece tsayar da sallah. Yace tu'addiha bi arkaniha, ka bayar da sallah, ka isar da ita, ka yi ta bi arkaniha da rukunnanta. Sallah tana da rukunnai. To waɗannan rukunnan na sallah in za ka zo yin sallah ka yi su. Yanzu kun ga misali karatun Fatiha rukuni ne a cikin sallah, kabbara harama rukuni ne a cikin sallah. An fahimta? Sannan sujada, ruku'i, wannan dukkan rukunai ne. To in ka zo za ka yi sallah kowane rukuni ka kawo shi. Sannan in za ka yi rukunin sai malai ce bi'mi inanin, a cikin natsuwa. Ba wai da kayi ruku'i kamar an yi mabulala ka zabura ka tashi ba. A'a, ka yi ruku'i cikin natsuwa. In ka yi ruku'i ka tsaya ka yi subuhun quddusun rabbul mala'ikatu wa ruh, ko kuma subhana rabbiyal a'la, ko subhana rabbiyal azim, ko abin da ya kama da haka. Haka in ka zo cikin sujada ba wanda yake kora da kai, ka tsaya sallah a natsi. Allah ne kake ma ibada, kuma ita sallan nan ibada ce, ibada kuma saboda ka zo duniya. Amma yau za ga me? Mutum yana gaugawa wai ya gama ibada don ya je shiga wata harkar duniya. Mutane yanzu an kai inda limamin da ke tsawaita shi ne zai iya karanta shahi guda a sallah. In ka wuce shahi ɗaya, kwana ɗaya biyu to sai an kai kararka.
Da Allah ku yi wa malam wannan wace irin sallah ce? Amma yanzu ba ga shan OBVR ba, dussa wannan dussa akwai da ake sayar da ita na suke sallar su ba. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka zo ka ce kana rabon yan biyar biyar ko yan goma goma ko buhun shinkafa, abin da ba ma wani abun a zo a gani ba, mutane za su yi awa 5 suna jiran ka. Amma sai a yi sallar jam'i a bar su. Kuma in ma sun zo sallar, in ka wuce minti 7, wani zai ce haba, ana ci ana rabu abu, ka yi mun doguwar sallah har mu rasa. Kaga duniyar ta yi mai sallar ke. Allah ta'ala musta'an. Sannan wa khushu'i, da samun khushu'i. Khushu'i shine kankantar da kanka ga Allah. Ka natsu, ka kaskantar da kanka gaban Allah. Ibada ce kake ma Allah, bauta ce kake ma Allah da ya halicci ka. Shi yasa wallahi wanda duk ya san ma'anar sallah, in ka shiga cikin sallah ba ka so a sallah. Ba ka iya rayuwa dai na cikin rayuwar ka sallah ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga damuwa, in ran shi ya ɓaci, sallah yake shiga. Saboda ya shiga sallah zai manta da yakan ce ma Bilal, arihna biha, iqama Bilal, dan rayuka musu huta. Amma mu kuma yau mutanen mu da yawa, arihna min hari, ayi sallah mu huta ne, ba wai a hutar da mu da yin mai da yin sallah. Za ga mutum kashar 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 kashar, ba ka shan mamaki sai an tashi ana nafila, an gama sallah ana nafila. Ka kalli wani yayi rukuyi kuma an zura mai icci, sai ga wani abu haka, sai kuma ya taso. Wani ma in ya taso daga rukuyi, abin da yasa yake taso dan ya sha tuhon shi, ba wai dan ya tsaya ne mai biki tsaf. Akwai sallar da mutum zai shi da kanshi da zaka sa mata farashi ba zai siyi ta. To kaga kenan wannan gaskiya ga. Sannan ya ce wa tu'tiyaz zaka, ka ba da zakka. Wannan shine rukuni na uku na musulunci, bayar da zakka. Ita zakkan nan malam ya ce idza malaka muslimu 85 jiraman zahaban, a duk lokacin da musulmi ya mallaki gram 85 zahaban na zinariya, aw ma yu'adiluha, ko abin da yake daidai da gram 85 na zinariyan nan, abin da yake daidai da shi minan nuqudi, na daga cikin kuɗaɗe. Kenan idan sefa ce gare ka, ko kuma naira ce gare ka, ko dolar, ko euro, ko abin da ya kama da haka, to idan ka kilga kuɗaɗen nan kaga suna iya sai maka gram 85 na zinariya, to zakka ta hauka ɓangaren kuɗi kenan. Tunda kun ga akwai zakka ta kuɗi, wanda wannan ita ce idan mutum ya samu gram 85 na zinariya, ko abin da ya dacewa ma a yi sai da shi shine mai azurfa. Idan ka samu abin da za ka iya sayan gram 500, sai san 95 gram, gram 595, to zakka ta hauka ta kuɗi kenan. Idan kuma noma ne, to shi kuma wannan ne daman ba sai shekara-shekara da ka yi noma ka girbe, ya zama to ka samu tiya 300, to shi kenan za ka hudda zakka. Idan dabbobi ne gare kana da raƙumi 5, to zakka ta hauka. Shanu idan kana da 30, zakka ta hauka. Tumaki, awaki sai sun kai 40. To imani da wannan wajibi ne kan musulmi. Sannan kuma cire haƙƙin zakkan idan ka mallake ta, shi ma wani wajibi ne da biyu kuma. Da haka idan baka da kuɗin zakka, baka da abun zakka, abin da yake akan ka shine kai imani da ita, da kuma cewa da Allah zai mallaka ma abin da za a hudda za ka hudda. Idan kana da kuɗin ko abin da ake hudda ma zakkar, za ka yi imani da kuma za ka hidda. Idan ka ce ka yi imani da ita amma ka ƙi hidda, to kai fasiki ne. Amma idan ka ce ba ka yarda da ita ba ma, amma kawai ka bayar, to yanzu kai kahiri ne, saboda yanzu inkarin ibada ne kai. An fahimci wannan? To malam yake cewa yadfa'u minha ithnaini fasil khamsa fil mi'a ba'da sanatin. Mutum zai ba da kashi 2.5 a cikin 100 bayan shekara. Yanzu ka duba misali a ce kana da kuɗaɗe masu yawa, to za ka kasa su gida 100 sai ka ba da kashi 2.5.
An fahimta? An fahimta? A cikin 100 bayan shekara. Ko mu ce a dunkule, ka kasa kuɗin gida 40 ka ba da kashi ɗaya. Ka kasa gida 40 ka ba da kashi ɗaya. Mai miliyan 40, zakkarka miliyan 1 ce. Ya jama'a, ku duba, miliyan 40 aka ce ka ba da guda. Ɗaya, biyu, har 40. Aka ce ka riƙe 39, guda za ka bayar. Yanzu sai shi ɗaya ruhe ma ido, ba ganin 39 ɗin gudan da take tsone ma ido. Shi miliyan 1 ba talaka. Sai zai ce, ka ina, abin ya yi yawa. Wanda in ya tashi zai hudda, amma kuma yana bakin cikin ya ba wani ya zan wani abu. Da haka sai ya karkasa dala 100, 100, 50, 50, jikka, jikka. Sai ya sa a yi layi wajen ba da jikka, jikka ko jikka biyu biyu har wani ya karye. Haka wannan ta mai tsada. Ka zo neman jikka ko jikka 5 ka karye. Wannan duk ya kamata a gyara. An fahimta? Sai mala ya ce wa ghairin nuqudi, abin da duk ba kuɗaɗe ba, laha miqdarun muayyan, tana da wani alƙadari keɓantacce da ake hidda. Shi ne wanda muka yi bayani. Idan dabbobi ne, ga abin da ake bayar da sauransu. Rukuni na huɗu na musulunci, wa tasumu ramadana, kai azumin Ramadan. Wajibi ne akan musulmi ya yi imani da Ramadana, ya yarda da shi. Me azumin Ramadan? Tamtani'u 'ani ta'ami, zaka hana kanka cin abinci, wa sharabi, da shan abun sha, wal jima'i, da saduwa da iyali, wal muharramat, da duk abin da ake haramta ma, zaka hana kanka aikata su, min alfajri, daga kullowa alfijiri na biyu, hatta al-ghurubi, har zuwa faduwar rana. Wannan shine azumi. Ina ganin azumi ba buƙatar ma sai mun fassara shi, kusan kowa ya san menene ainihin azumi. To imani da azumin Ramadan wannan rukuni daga cikin rukunin musulunci. Wato idan mutum ya inkarin azumi, ya ƙaryata shi, to ba a kira shi musulmi. Haka da za a ce yi azumin Ramadana, ya ce ya yarda da shi, amma gaskiya gaskiya shi ba zai iya ba, ba zai yi ba. Ba ka iya ne, ce kawai dai shi wallahi bai iya ini da yin wannan. Kun ba wai bai da lahiya ba ne ko da. A'a, kawai dai. To wannan fasiki ne. Bal waɗansu malamai na ganin ma cewa ba musulmi ba ne. Tunda idan ka zo a babin kiyasi, aka ka ga mutumin da bai azumi, ga karuwa, cikin biyun ne wani? Ha? Da karuwa da wanda bai da azumi, da wanda bai azumi, ƙara karuwa da shi. Mutum ne ga shi lahiyar shi kalau, bai da uzuri, bai da komai, ya ƙi yin azumi. Da shi da ɗan fashi da makami, waye wani? Ƙara ɗan fashi da makami da shi. Ɗan fashi da makami abin da yake saɓo ne, mashayi giya abin da yake saɓo ne, mazinaci saɓo ne. Amma saɓonsu bai kai girman barin rukuni daga cikin rukunin musulunci ba. Amma yanzu da Allah yadda muke kyamar karuwai da 'yan giya da ɓarayi, waɗanda ba su azumi muna kyamar su haka? Ba a maganin mutum da wani aibi in baya azumi. Tare da su ma ka shan ruwa. Mutum wai bai azumi sai ga wai ka zo kana shan ruwa kuma sai ka ce bismillah. Bismillah a gidan wa? Irin wannan ƙazami za ka yi ma bismillah? Kun san an wayi gari, zurbai masu girma, mutane waɗanda suka yi su girma ba su ganin girmansu kamar me? Kamar waɗancan zurban da aka yi sani. Yanzu da zan tambaye ku, mutum ne ya je wajen boka ko ɗan tsibbu, ya ce mai aikinka ba zai yi ba sai ka kawo jan zakara. Jan zakara. Sai ya je ya ba da jan zakara. Wani shi kuma sai aka kama shi da dare, uwar da ta aihe shi ya danne ta, ya yi zina da ita. Cikin biyun wanne ya dama dama? Ha? Bai shi ba. Wanda ya zina da mahaifin shi ya yi sauƙi. Wallahi ya yi sauƙi a wajen Allah. Dan shi wancan wanda ya ba da zakara, ha? Yanzu ya tashi daga zama musulmi ne gaba ɗaya, ya fita, ya yi ridda. Da shi da Fir'auna duk guda. Amma wannan aikin da ya aikata babban zunubi ne, amma bai yi da musulunci ba. Amma yanzu da naka yi na wancan zakara ba wanda ya ce inna lillahi. Amma ina cewa ya danna uwa, ya ce inna lillahi. Saboda me? Uwa wa ake gani, to wancan kuma Allah ne aka yi. Da haƙƙin Allah da uwa ya girma? Haƙƙin Allah ya girma. To shi ya sai ga masu zuwa wajen boka ya cikin al'ummar mu ba a yi su. Boka yanzu wallahi akwai wanda an san mushriki ne.
Yana zuwa wajen 'yan tsubbo yana shirka, ko boka ne an san shi yana tsari, amma za a ɗauki aure a bashi. Amma in mazinaci ko ɗan giya ya zo neman aure sai a hana shi. Alhali in ka baiwa ‘yarka auren ɗan giya ko mazinaci, fasiki ne ka aura mata. Amma shi kuma wancan auren ma ne babu, babu ma auren ne. Zaman daduro ne za su, zaman zina ne za su. Amma shi wannan akwai auren, sai dai zunubin shan giyar shi na nan, zunubin zinar shi na nan. Amma sai ga mutane suna shirka, suna tsibbo, suna harkar bokanci da abin da ya kama da haka, ana sihiri, mutane ba su ganin su da aibi. Musamman yana da kuɗi. Da ce, kai, wani akwai kirki ga. Yana mushriki, yana da kirki saboda yana baka kuɗi, kwaɗai ya yi ma yawa. Rukuni na biyar ya ce wata hujjul baita, mutum ka yi aikin hajji, mutum ka yi aikin hajji. In istata'ta ilayhi sabila, in dai ka samu ikon zuwa yin aikin hajji. Jama'ar musulmai, aikin hajji farilla ce wanda Allah ya ɗora ma duk wanda yake da iko akai. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Haƙƙi ne na Allah da ya rataya a wuyan mutumin da duk Allah ya bashi iko ya je aikin hajji. To amma yanzu ka dubi irin waɗannan yankuna namu. Ɓangaren tauhidi sai ka isko Allahul musta'an. Mutane suna shirka da kaza da kaza da ababe masu taɓa tauhidi sosai. Waɗansu su ma wasu tauhidi suke ana yi. In ka zo a babin sallah, abinda zai baka mamaki, mutum zai taso da asuba ya yi arwalla cikin sanyin nan ya zo masallaci, amma kuma in ya zo ya sallah da bata inganta. Wace asara ta kai wannan? Ka taso din cikin sanyi, amma ka zo ka yi ruku'i wup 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 wup, shikenan a wuce, baka da sallah. Ko kuma ina mamakin musamman matasa, wanda mutum zai sanya riga matsatsa, wando matsatsa, ya zo ya yi ruku'i mazaunin shi a waje. Wani irin hankali gare ka, ka bar aikin da kake, ka yi arwalla, ka zo sallah, amma kuma ka yi sallar da bata inganta ba ka tai, kuma baka damu ba. Ai ya kamata tun da ka bai wa sallah muhimmanci kana yi, ya kamata ka cika sharuɗin. Amma sai ga me mutum yana, wallahi wani ba ka yi kallon shi. Kana ɗago kanka sai ga abun nan ɗin mutum gashi gaban ka. Dole ka kawar da kai. Ko ga mutum yana sallah yana haka. Kamar dole, wai yana sallah yana jaye da riga. Wallahi in girmanka da tsawonka ya kai basamude, a dai wannan rayuwar da muke rayuwa, za a ɗinka ma riga mai. Amma matasan nan da kuɗaɗen ku kuke zuwa kuna sayan matsatsun kaya, matsatsun wanduna, mutum yana sallah tumbi ga hili, wani yana sallah duwawu ga hili, haka za ka suke ta sallah. Kuma wai so yake Allah ya karɓa. Allahu ta'ala musta. Haka wannan ɓangaren sallah ke. In ka ɗauki ɓangaren zakka, mutane da yawa ba su yi. Kaji mutum yana da dabbobin da sun kai 1000, amma baka taɓa ganin zakkar shi ba. Ba abin da ya sha mutum kai. Ba a hidda zakka sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane. Da mutane na hidda zakka yadda ya dace, da yanzu talakawa ko ka ce babu su kuma sun rage da yawa. Amma ba a ba da. Yanzu akwai mutumin da in ya zo baka zakka, sai ya bibi hanyar da za a yi zakkar ta faɗi. Yana bin ka bashi sai ce to, ka san yana bin ka shiga 200 ko, to wannan zakka ce. Ya kamata in baka ita shiga 200, amma tun da ina bin ka bashi yanzu na biya ma bashi, ka je ta zo shi sai ya sa abun shi aljihu ya gaba. Akwai wanda na sani wanda haka yake, in yana bin ka bashi ba, sai ya ga mana maka ya ce ka gan su wannan, amma yana bin ka bashi shikenan ta zo shi. Wai shi bai asara. Ha? Ina ƙoƙarin da ya hidda zakka nan? Wani haƙƙi haka ake hidda haƙƙi. Zakkar ba ta yi ba. Zakkar ba ta yi ba. An fahimci, ba a yi ma Allah wayo. Ba a yi ma Allah wayo. Kana bin shi bashi, ka cire ka bashi, ka ce wane zakka ce. In ya ga dama ya biya ka, in ya ga dama kar ya biya ka. An fahimta? Amma ka ga bashi ya mallake, ka san da kyar bashin nan a biya, sai ka ce to ga su zakka ce. Wannan bai halatta ba. Haka idan ka ɗauka ɓangaren azumi yanzu da yanzu duk nan ana rayuwa tare, za ka ga kowa lahiyar shi kalau. Amma da azumi ya zo, daga mai ciwon estuma, sai mai ciwon mara, sai mai anago, sai mai haushiya, wani ma ya ce an ɗauke mai azumi gaba ɗaya. Wani zabgegen ƙato na gani garin nan.
Wallahi in goyo ne zai iya goyo na daga nan zuwa babbar kasuwa. Ya ce mai shi bai azumi, ce baka azumi, ce a shi tun shekaru 10 sha kaza da suka wuce wani malami ya ɗauki mai azumi. Wallahi la'afu ba wasa nake kuwa. Kuma shi nan wa a matsayin malami ne, a matsayin malami yake shi ba. Tunda dazuka abin da yake yake ne, yake shiga dazuka ne ya ce mutane na musu addu'a, ana ba shi kuɗaɗe da sauransu. Da sunan malanta ne, amma ya ɗauke mai azumi. Yace shi wancan malami shi ya ɗora ma balle ya sauke ma. Haka mutane suke. Ba shi ɗora ma azumi balle. Sannan malami in ma ya baka fatawa ya ga halinka cewa baka da lafiya. Saboda an yi bincike na likitanci an ce kaza kaza, sai ce to ka bar azumi tunda yana cutar da kai. Idan ka warke ba za ka yi azumi ba? In ka warke shi kenan. Wancan hukuncin ya canza ki. Amma kawai sai mutum ya profitira. Yanzu akwai wanda anago sai ya ce shekaru 10 suka wuce ya yi anago. Ni kun san anagon nan ba da na zo yankin nawa ban san wannan cutar anagon ba. Ni abin da na sani anago ka saba kana cin wani abu ka jima baka ci ba. In ka ci idanunka su ɗanyi abun nan ko wani wannan ƙaramin kurji ya yi tuma ga harshe da sauransu, sai a ce ya yi anagon kaza. Ba shi ba ne. Amma sai ga bakin ƙato Allah ya tuba sai ga mutum bai azumi kawai kullum ano gari. In ba ka da lafiya kana da uzuri, amma dai saboda mutum ya musamman yanzu masu estoma din, kowa sai ce estoma gare shi bai iya azumi, estoma gare ka ba iya azumi. Sannan ka duba ɓangaren aikin hajji, haka mutane na wasa da wani. Yanzu ga shekara ya kace ka ga mutum nawa suka san mutum nawa suka je aikin hajji. Wala Allah ba za ka yi kilga mutum biyar na ƙwarai ba da ka sani. To ya kace ka kilga masu kuɗaɗen da ka sani. Da haka suna da yawa. Kuma da yawa cikin su ba su zuwa aikin hajji. Wani ganin yake hasara ce. Ya kilga kuɗi miliyan 1, 2 da rabi ko 3 ko abin da ya kama da haka. A ce ya je aikin hajji ya dawo, sai ga hasara ce gare shi. Allah ta'ala musta'an. Malai ce rawahu Muslim, wato wannan tambayar da wannan salon wanda Jibril yake tambaya annabi yana bashi amsa, ya ce Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Kina wannan shine rukunin musulunci. Idan aka tambaye ka rukunin musulunci nawa ne, sai ka ce guda biyu. Ko shika-shikan musulunci nawa ne? Guda biyar. Idan aka ce shika-shikan ko rukunai, shine abin da a kansu aka gina musulunci. Yadda kaga waɗannan gimshikan suke riƙe da masallaci, in babu gimshikai ba ruwa, to haka waɗannan ababe biyar suke riƙe da musulunci. Kalmar shahada, tsayar da sallah, yin azumi, ba da zakka, aikin hajji. Wanda ya da waɗannan ababe guda biyar sunan shi musulmi. Wanda ya musun ɗaya daga cikin su to ba a kira shi musulmi. An fahimci wannan? To bayan wannan sai ce arkanul iman, rukunan imani. Yace su'al tambaya. Qala Jibrilu, malaika Jibrilu yana tambayar annabi sai ya ce fa akhbirni 'anil iman. Yace ma annabi ba ni labari ne imani. Malai ce jawab amsa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce al imanu, abin da imani, an tu'mina billahi, kai imani da Allah. Me imanin nan da Allah? Yace shine al-i'tiqadu, kudurcewa a zuciya, ka yarda a ranka, a zuciyarka, bi anna Allah, cewa shi Allah khaliqun, shine mahalicci, shi halicci dukkan kowa da kowa, wa ma'budun bi haqqin, kuma shine ake bautawa da gaskiya, wato shi ya cancanci a bauta mai da gaskiya. Lahu asma'un, Allah yana da sunaye, wa sifatun, Allah kuma yana da sifofi. Allah yana da sunaye kuma yana da sifofi. Kuma duk sunan Allah ya dace da Allah madaukakin sarki. Kuma waɗannan sunayen da siffofin ba ka tabbatar ma Allah wani abu game da su ko ka kore sai in Qur'ani da Sunna suka tabbatar ko suka kore. An fahimci wannan? Kaga mu yanzu zaka iya samun mutumin da bai dace da sunan shi ba. An fahimta? Yanzu zaka iya samu wanda an sa mai suna, suna wanda yake mai kyau, a ce Abdullahi, bawan Allah ne, amma sai ka isko tantiri ne ba. Sunan shi bai dace da shi. An fahimta? Ko a sa mai Abdul Karim, bawan Ubangiji mai karamci, amma shi sai ka isko mai mako, kamar kuɗin lukudu, mako gare shi na gaske. An fahimta? To Allah duk sunan da ke gare shi ya siffantu da wannan sunan, in sifa ce ya siffantu da ita, kuma a bisa kan ma'anarta mafi kamalar ɗaukaka. Yanzu da aka ce Ar-Rahman, Ubangiji mai rahama. A cikin rahaman nan ta Allah ce da musulmai da kahirai da dukkan abin da ka sani na halittu, wannan rahama ce suke ci. Ka ƙi sallah ya baka abinci. An fahimta? Ya baka gida, ya baka ruwa. Yanzu da Allah zai muna kufir ɗin iska wannan da ake shaka minti 5, wa zai rage a duniya? Ha? Amma ga wata Nigelec, wata Sen, wata me, in ka bata musu dare baka biya hub ko sai ga an yanke. Kun ba yadda ka iya. Amma duk abin da ba za ka iya rayuwa sai da shi ba, Allah bai sa shi a hannun kowa ba. Kuma in ka bincika abin nan ya hiku yawa. Yanzu da mu da ruwa, wanne yawa? Allah ya yi ruwan da sun yi mu yawa. Ka sha, ka yi wanka, ka yi ɓanna, suna nan. Sai ka raga su. Haka iskan da za ka shaƙa, Allah bai sa shi a hannun gwamnati ba, bai sa shi a hannun mai kuɗi ba, don ba wa makin wani in shi ne sarkin gari aka ɓata mai da rai sai muku kufur da iska, ya ce kowa ma ya mutu. An fahimci wannan? To kaga Allah Ubangiji ne mai rahama. Yanzu akwai lokacin da kai da kanka kana ji har a ranka ka shiga wani tsanani, sai ga wani buɗin Allah ya zo ma, kai da kanka sai kai mamaki. Mutum za ka tashi gari ya yi tauri, ba abinci, ba kuɗi, ba mahitarsu, kana biki-biki da ido. Inda kake tsammanin ma ka samu kuɗin, sai ga Allah ya kawo masu dan da ba ce kake tsammani. To wannan duk cikin suna Ar-Rahmanu ne, gara ba sa Ar-Rahmanu ce ake ci. An fahimta? Kamar yanzu Al-Aziz suna ne daga cikin sunayen Allah. Da haka sai ka imani cewa Allah yana da sunaye, yana da siffofi. Yanzu Allah sunayen shi ba wanda ya san yawansu. Akwai sunan da Allah kaɗai ya san su. As'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Wannan yana cikin addu'o'in da Annabi yake. Yana roƙon Allah da sunayen shi. An fahimta? Daga cikin sunayen ma akwai wanda ba wanda ya san shi sai Allah. To amma cikin sunayen nan masu yawa, sai Annabi yake cewa akwai sunaye guda 100 ba ɗaya wanda duk wanda ya san su, ya hardace su, ha, yana aiki da abin da suke hukuntawa, to Allah zai baka gidan aljanna. Amma ba su kadai ba ne sunayen Allah. An fahimci wannan? Sannan wasifa, Allah yana da siffofi. Yana da siffofi. Yanzu kaga yana da cikin siffofin Allah, Allah Ubangiji ne wanda yake yana da ilimi, yana ji, yana gani. Ba wani abin da za ka yi wanda zai ɓuya ga Allah. An fahimci wannan? To a babin sunayen Allah mun gani cewa sai abin da ya tabbata Qur'ani da Sunna. Da haka akwai sunaye da yawa wanda zaka ji ana sa ma mutane a ce Abdu kaza, Abdu kaza, wanda ba sunan Allah ba. Yanzu da yawa ana ce musu Abdul Rashid. Rashid ba sunan Allah ba. An fahimta? Ko a ce Abdul Nasir. Nasir ba sunan Allah ba. Ba sunan Allah ba. Nasir ba sunan Allah ba. Ko Albaki, ki ce Abdul Baki. Albaki ba sunan Allah ba. Ko kuma yan ce Abdul Muntaqim. Ha? Wannan duk ba sunaye ba ne na Allah. Suna na Allah sai wanda ya tabbata ne a Qur'ani ko Sunna. An fahimta? Yanzu a nan har Abdul Khalid na shi. Abdul Khalid wani ne ya zo za a yi mai ɗan shi takarda haihuwa. Aka ce me sunan ɗanka? Ya ce Khalid. Aka ce a babu Khalid, sai dai Abdul Khalid. Ya ce a shi Khalid ya sani. Aka yi jayi aka ce to bari a kira a yi tambaya. Ya ce Abdul Khalid na babu wannan su. Sai dai Khalid ga cikin sahabbai Khalid ibn al-Walid. Amma al-Khalid baya daga cikin sunayen Allah. Abinda aka cikin sunayen Allah al-awwal wal akhir. Sai a ce mutum Abdul Awwal ko Abdul Akhir, wannan duk ya halatta. Amma ba a ce ma wani al-awwal. Ha? Amma kana ka ce mutum awwal, wannan baya da amma dai al-awwal Allah shi ne al-awwal. Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un, ba abin da yake kwatankwacin Allah. Wa huwa as-sami'ul basir, Allah shine mai ji mai gani. Ku duba, sai da Allah ya kore cewa ba abin da yake kamar Allah, sannan kuma sai Allah ya ce Allah yana ji kuma yana gani. Ma'ana yanzu halittu da yawa Allah ya musu ji ya musu gani. Kamar yanzu ya suna ji suna gani, dabbobi suna ji suna gani, aljannu suna ji suna gani, mala'iku suna ji suna gani. Waɗannan halittu ne. Jinsu da ganinsu da na Allah ɗaya ne ba ɗaya ba ne. Ba mamaki yanzu da muke zaune, ha? Wani abu na faruwa a kusan kan ba san da shi. Amma Allah ba abin da yake ɓuya gare shi. Yanzu ganin ɗan adam Yana da iyaka, yana da limit. Yanzu ba ni ganin abin da yake bayana. Allah ya tsare, da wani zai shigo da sanda sai dai in kun nuna mishi. Haka ne ko ba haka ba? Amma Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake buya daga Allah a sama ko ƙasa. Kenan ganin Allah da na halittu ba dai ba ne. Amma kasancewar halittu suna ji suna gani, wannan ba zai sa mu ce Allah bai ji bai gani ba. Da wani zai ce, to ya an ce Allah yana ji yana gani, halittu ma an ce suna ji suna gani, kenan an kamanta Allah da halittu, da haka bai ji bai gani. A sai ka ce yana ji yana gani, amma ba irin ji da ganin halittu ba. Yadda zatin Allah da zatin halittu ba ɗaya ba ne, to haka duk wata siffa ta Allah da ta halittu ma ba ɗaya bace. Da haka ba a kwatanta Allah da bayan shi. Sannan na biyu, wa mala'ikatu, imani da mala'iku. Dole sai mutum ka imani da mala'iku. Me mala'iku? Ma ne ce makhluqatun minan nur, waɗansu halittu ne da Allah ya yi su da haske. Saboda me Allah ya halicce su? Litanfizi awamirillah, don su rinka zartar da umarnin Allah, su rinka aiki da umarnin da Allah yake ba su. Sai malai ce la narahum, ba mu ganin su. Wannan shine asali. Asali ba a ganin mala'iku. An fahimci wannan? Manzo Allah ya gani cewa khuliqatil mala'ikatu min nur. Allah ya halicci mala'iku ne daga haske. Mala'iku halittu ne waɗanda ba su sabon Allah. Ba su sabon Allah. Sannan duk abin da Allah ya sa su shi suke. Ba ɗaya suke ɗan adam ba, wanda Allah zai ce isalla sai ya kunce shi iya. Mala'iku ba su sabon Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Sannan mala'ikun na Allah kaɗai ya san adadin su. A cikin albaitul ma'mur, ɗaki ne a sama wanda mala'iku suke ɗawafin shi. Manzo Allah ya ce duk rana mala'ika 70,000 ke shiga su yi ɗawafi, ba za su sake dawa sai an yi tashin kiyama. Ma'ana tur guda suke samu. In waɗanda suka shiga suka yi ɗawafi suka wuce, to tur ba zai sake dawa gare su sai an busa ƙaho ba su dawo. Idan ga mala'iku sun yi mu yawa. Sannan da a ce wai ibadar mu tana umarnin Allah ne, to da ibadar mala'iku umarninta da ya isha Allah. Ba haka ne ko ba haka ba? Kai da wata rana ibadar ma da kasala, wata rana an kaga ma kai wani lokaci da vitesse, wani lokaci sannu sannu, yadda ka gana. Wani ma in ya roki Allah ya bashi wani abu bai samu ba, sai ce ibadan ma ya fasa. Ba ga cikin mutane za ka ga mutum ya je ya yi barebe ko ya je ya yi baka bai samu ba, sai ya ce ina sallah. Wai yanzu Allah ne yake lisa ku, ina sallah, ina azumi, na yi ma Allah kaza, na yi kaza, amma kuma ya ki bani barebe, to sallah ma na bari. Eh wallahi ana samu su. Sai mutum ya ce wai shi ma yanzu ya bari tunda Allah ya hana. Ma'ana kamar sallar da azumin da yake kamar yana yi ganin yake kamar Allah ne yake nan gaima wani umarni. Da haka dole Allah ya biya shi da breven nan ko ba. Tunda ba ba shi breven ko ba ka ba, to shi ma ya bari. Da Adam, Allahu musta'an. Wannan baka goranta ma Allah. Yanzu idan Allah ya ce mu biya shi abin da muke, wallahi ba za mu iya ba. Ba wai mu biya ba, in aka ce ka kididdiga ka lisa wa ni'imar da Allah ya ba, ka kai ƙarshen, to wallahi ba ka iya. Ba ka yi ƙirga. An fahimta? To da haka mala'iku dole mutum ya imani da su. Sannan akwai mala'ikun da Allah ya gai sunan su a cikin Qur'ani, ko annabi ya gai sunayen su, irin su mala'ika Jibril, irin su Malik, irin su Israfil, irin su Malakul Mauti da makamantansu. Sannan Allah ya siffanta mala'iku da girma, ya siffanta su da ainihin girma kamar yadda yake a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa kutubihi, da kuma imani da littafin Allah. Littafin Allah nan ma ya ce yana daga cikin su at-Taurat, imani da at-Taura, wal Injil, da kuma Injila, waz Zabur, da kuma Zabura, wal Qur'anu, al-Qur'ani nasikhuha, shine shahi dokokin duk waɗannan littafan da suka bata. Lokaci ya ƙure, amma ya kamata mu kwana a ranar Alhamis mai zuwa insha Allah ta'ala, to daren Juma'a kenan sai mu dora daga nan.